Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafin intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta sanar da rage kashi 83 cikin 100 na tallafin da take baiwa hukumar tallafawa ƙasashen duniya USAID. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ta kammala kai farmaki kan wasu garuruwa biyu inda magoya bayan tsohon shugaba Assad suka fi yawa. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya fice daga APC mai mulkin ƙasar zuwa SDP.
Tsohon gwamnan Malam Nasiru El Rufai ya sha furta zazzafan kalamai a game da yadda jam'iyyar mai mulki ta APC da mukarraban gwamnatinta ke tafiyar da mulki a Najeriya.
To yayin da shugaba John Dramani Mahama na Ghana ke kammala rangadin da ya soma a wasu ƙasashen yankin Sahel, masana sun yi tsokaci kan tasirin ziyarar.
Hanya ce wadda za ya sa a tattauna domin shi dai sabon zaɓe ne baya cikin cece kucen da ya faru, abin da ya sa watakila ƙasashen IAS suka hita daga cikin ECOWAS.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Aisha Sharif Baffa ta gabatar mana da labaran duniya.
Gwamnatin Amurka ta sanar da cewa ta rage kashi 83 cikin 100 na tallafin da take bayarwa a cikin shirye-shiryen da hukumar tallafawa ƙasashen duniya ta Amurka USAID ke yi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce an ɗauki matakin ne bayan sake duba ayyukan hukumar da aka yi sakamakon umarnin da Donald Trump ya bayar na dakatar da ayyukan hukumar zuwa wani lokaci. Cikin shafinsa na X, Mr. Rubio ya ce an rage kuɗaɗen ne domin yin garan bawul a game da ayyukan hukumar. Ya ce an kashe biliyoyin daloli wanda ba su amfani Amurka ba. Ma'aikatar tsaron Siriya ta ce ta kammala aikin da take a lardunan da ke gabar ruwan Latakia da kuma Tartus bayan jami'an tsaron sabuwar gwamnatin ƙasar sun kashe ɗaruruwan fararen hula. Duk da sanarwar ma'aikatar tsaron, akwai rahotannin da ke cewa faɗa ya sake barkewa a wasu yankunan karkara na yankin. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya Ahmad Al-Sharah ya ce zai kafa kwamiti na musamman da zai gudanar da bincike a game da kashe-kashen da aka yi a yankin wanda tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya fito daga ciki.
إننا نجرم أي دعوة أو نداء يسعى للتدخل في شؤون بلادنا.
Ya ce mun yi Allah wadai da duk wani kira da ake da zai janyo a yi wa harkokin ƙasar mu katsalandan ko kuma kiran da zai janyo a samu rabuwar kawuna a Siriya. Amurka da Rasha sun buƙaci a gudanar da taron gaggawa da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna wannan batu. Ana wani gagarumin aikin ceto a gabas, wato a gabas da gabar tekun gabashin Ingila, bayan tankar mai mallakin Amurka sun yi taho gama da wani jirgin ruwa na dakon kaya na Portugal a tekun North Sea.
In an official statement that they are coordinating an emergency response.
Wakilin BBC ya ce wata sanarwa daga mahukunta ta ce ana shirya kai daukin gaggawa bayan samun rahoton taho gama da tankar mai da jirgin ruwan na dakon kaya suka yi a gabar tekun gabashin Ingila. Jirgin ruwan da kuma tankar man sun kama da wuta yayin da wani bakin hayaki ke tashi sama. Jirage masu kura ungulu da jiragen ruwa da ke kashe gobara duk sun kasance a kusa da inda lamarin ya afku. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky na Ukraine ya jaddada aniyar ƙasarsa na shiga tattaunawar zaman lafiyar da za a yi a Saudi Arabia. Shugaban ya ce dama can Ukraine ta so a samu zaman lafiya tun da aka fara yaƙin. Da ke tattaunawa da BBC, wani ɗan majalisar dokokin Ukraine daga jam'iyyar adawa Oleksiy Goncharenko ya ce.
We need peace and we need peace as soon as possible.
Ya ce muna buƙatar zaman lafiya, muna buƙatar zaman lafiya ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine abu mafi mahimmanci a gare mu, shi yasa muke fatan za a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta nan ba da jimawa ba. A baya dai gwamnatin Trump ta zargi shugaba Zelensky da rashin mayar da hankali wajen kawo ƙarshen rikicin ƙasarsa da Rasha. Nan gaba a yau ne kuma Mr. Zelensky zai gana da yarima mai jiran gado na Saudi Arabia Muhammad bin Salman. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da mai ba shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro Mike Waltz su ma za su tafi Saudi Arabia don ganawa da manyan jami'an Ukraine a gobe Talata. Jamus ta gargaɗi Isra'ila da cewa matakinta na dakatar da shigar da kayan agaji da hasken lantarki zuwa Gaza zai iya janyo wata sabuwar damuwa a game da ayyukan jinƙai a yankin. Mai magana da yawun gwamnatin Jamus ta ce irin waɗannan matakan ba za a amince da su ba, sannan kuma sun saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa.
Isra'ila ta ce ta ɗauki mataki ne domin ta hura wa Hamas wuta ta sako sauran mutanen da take tsare da su. Masu shiga tsakani daga Isra'ila na Qatar domin fara sabuwar tattaunawa akan tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ana kyautata tsammanin jakadan shugaba Trump a Gabas ta Tsakiya Steve Wells wato Witkoff zai halarci tattaunawa a Doha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Aisha Sharif Babba. To yanzu kuma sai rahotanni. Matakin ramuwar gayya da China ta ɗauka na ƙara ƙaƙaba haraji kan wasu kayayyakin Amurka ya soma aiki, wani abu da ke nuna ƙaruwar takun saƙa tsakanin ƙasashe biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. China ta ce wani ƙudurin Amurka na laftawa jiragen ruwa masu alaƙa da ƙasar ta haraji zai yi tasiri kan samarwa da kuma rarraba kayayyaki a duniya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Sabbin haraje-harajen China na kashi 10 da kashi 15% akan shigar da kayan albarkatun gona na Amurka kamar su naman kaji da na shanu da na aladu da alkama da waken soya sun fara aiki a yau. A wani taron manema labarai a birnin Beijing, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China Mao Ning ta ce haraje-harajen za su yi wa harkokin kuɗin Amurka masu sayan kaya kalan tsaye.
此前我们已经就有关问题阐述了立场。
Ta ce a baya mun sanar da matsayinmu akan batun kuɗin fito. Game da aza haraje-harajen dakon kaya kuwa, waɗannan matakai za su haifar da cikas tare da ƙara tashin farashin kuɗin fito a faɗin duniya, zai kuma haifar da koma bayan samar da kayayyaki, kana zai haifar da ƙarin hauhawar farashin kayayyaki a Amurka tare da takurawa bukatun Amurkawa masu sayan kaya da kuma kamfanoni. Muna yin kira ga Amurka da ta mutunta dokokin kasuwancin ƙasa da ƙasa tare da gaggauta daina aikata abubuwan da ba su dace ba. China za ta ɗauki matakan da suka dace na kare muradu da 'yancinta.
中方将采取必要措施。
Beijing ta mayar da martanin ne bayan da Mr. Trump ya linka yawan kuɗin haraje-haraje akan duka kayayyakin China da ke shiga Amurka zuwa kashi 20%. Ma'aikatar harkokin wajen China na ci gaba da nuna turjiya tare da lasar takobin ganin ta ga bayan yaƙin kasuwancin ko duk wani yaƙi da Amurka. A halin yanzu dai Beijing na ci gaba da kasancewa mai nuna juriya don bayar da isasshiyar damar sasantawa da Washington.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To idan muka je Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar zuwa jam'iyyar adawa ta SDP. A cikin wata sanarwa, El Rufa'i din ya jaddada cewa zai ci gaba da shawo kan sauran jam'iyyun adawa da shugabanninsu domin su haɗa ƙarfi su kalubalanci jam'iyyar APC a dukkanin zaɓe masu zuwa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Tun can a baya dai an ga yadda tsohon gwamnan Malam Nasiru El Rufai yake ta kai da kawo wajen ganawa da jigajigan wasu da dama daga cikin jam'iyyun adawa na ƙasar nan. Daga ciki har da ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar. Bugu da ƙari, tsohon gwamnan ya sha yawaita furta zazzafan kalamai a game da yadda jam'iyyar mai mulki ta APC da mukarraban gwamnatinta ke tafiyar da mulki a Najeriya. Wannan lamari ya nuna cewa da walaki goro cikin miya. Sai gashi a yau ranar 10 ga watan Maris na shekara ta 2025, tsohon gwamnan ya sanar da miƙa wasiƙar shi ta ficewa daga zama mamba na jam'iyyar APC a mazaɓar shi da ke Kaduna. Kuma take yanke wannan murabus ya kasance tare da soma aiki ba tare da wani jinkiri ba. El Rufa'i ya sanar da cewa tuni ya kammala tantamnawa da gudanar da dukkan wasu shawarwari da mukarraban shi na siyasa da kuma uwayen gidan shi a wannan ɓangare kan abin da zai ci gaba da yi a nan gaba. Kuma yanzu ya koma jam'iyyar SDP inda zai ci gaba da gudanar da lamuran shi na siyasa. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar EFCC mai yaki da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa ta ce ta kwato kusan dala miliyan 500 na kuɗaɗen da aka sace a shekarar da ta gabata, tare da samun wasu da aikata laifuka sama da 4,000, wanda shine mafi girma tun kafa hukumar fiye da shekaru 20 da suka gabata. Hukumar EFCC ta bayyana haka ne a wani rahoto da ta fitar a ranar Litinin, inda ta ce an mayar da wasu kuɗaɗen da aka kwato zuwa lalitar gwamnati domin aiwatar da ayyuka. Wakilin mu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gagarumar nasara da hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa take ikirari ta samu abin albishir ne wajen kyautata kimar ƙasar kan yaƙi da cin hanci. Daga ƙididdigar ta akwai dala miliyan 500 kuɗaɗen haram da aka kwato tare da samun sama da mutane 4,000 Da laifuffuka a shekarar 2024. Wannan dai shine mafi girma da hukumar ta samu tun kafuwarta sama da shekaru 20 da suka gabata. Kudaden da hukumar EFCC ta kwato sun hada da naira biliyan 364.6 da dala miliyan 214.5 da fam 54,318.6 da kadarori na gidaje 975 da kuma hannun jarin kamfanoni. Sauran abubuwan da aka dawo da su sun hada da kuɗin yanar gizo da ake kira crypto da motoci da masana'antu da otal-otal. Wasu daga cikin kuɗaɗen da aka kwato an mayar da su a cikin ayyukan ƙasa da su amfani 'yan Najeriya. Misali, an ware naira biliyan 50 ga asusun bayar da lamuni na ilimi na Najeriya, Nelfund, domin tallafa wa ɗalibai wajen kammala karatunsu da kuma bayar da gudunmawa ga ayyukan hukumomi. Hukumar ta samu mutane 4,011 da aka yanke musu hukunci, inda Legas ke ka gaba da masu laifuka 685. Ta kuma samu ƙorafe-ƙorafe 15,724, inda ta binciki ƙararraki 12,928. Alƙalman da cibiyar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta Transparency International ta fitar kan ƙasar sun kai 140 cikin 180. Duk da namijin ƙoƙari da hukumar EFCC ke yi, masu suka da yi na zargin cewa a wasu lokuta ana amfani da hukumar ce a matsayin makami wajen kai wa 'yan adawar siyasa hari. Wani zargi da EFCC ta sha musantawa. Duk da korafe-korafe nan da can, hukumar EFCC na ci gaba da kasancewa muhimmiyar cibiya yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, a ƙasa mai cike da siyasa mai sarƙaƙiya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga Najeriya da bari mu leƙa yankin Sahel, inda yau ne shugaban Ghana John Dramani Mahama ke kammala ziyarar da ya fara a ƙasashen ƙawancen Sahel na IAS, inda yau yake Burkina Faso bayan da ya je Nijar a jiya Lahadi. Shugaba Dramani na ziyarar ce a Bamako na ƙasar, wato ya fara ziyarar ne a Bamako na ƙasar Mali, a wani ɓangare na rangadin da yake da nufin ƙarfafa alaƙar Ghana da ƙasashen mambobin IAS. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A yayin ziyarar ta sa'o'i da John Dramani Mahama ya kai Yamai jiya Lahadi, ya tattauna a fadar shugaban ƙasa da shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda wata sanarwar haɗin gwiwa da aka karanta a gidan talabijin ta ƙasar RTN ke cewa.
Son Excellence Monsieur John Dramani Mahama, Président de la République, chef de l'État du Ghana, a effectué une visite d'amitié et de travail à Niamey le 9 mars 2025. A été chaleureusement accueilli par son Excellence le général de
Shugabannin ƙasashen biyu sun jaddada aniyarsu ta bunƙasa da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Ghana da Nijar. Sai dai kuma sanarwar bata ambaci baraka tsakanin gwamnatocin soja da ƙungiyar ECOWAS ba, ko kuma yiwuwar tattaunawa kan makomar ƙungiyar. Game da shirin tsaro, shugabannin biyu sun tattauna batun barazanar ta'addanci a yankin Sahel da yammacin Afirka, tare da jaddada aniyarsu ta haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar ta. Nijar dai ta shafe shekaru da dama tana fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS. Waɗannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suna barazanar faɗaɗa ayyukansu zuwa ƙasashen da ke gaɓar teku kamar Ghana. To komi masana diflomasiya ke cewa game da wannan rangadi? Mustapha Abdullahi ya amsa kamar haka.
Hanya ce wadda za ya sa a tattauna domin shi dai sabon zaɓe ne, baya cikin waɗancan cece kucen da ya faru, abin da ya sa watakila ƙasashen IAS suka hita daga cikin ECOWAS. Na ɗaya kenan. Kuma na biyu, dama shi fati ɗin shi fati ne na Rawlings, kuma zan cewa yana da halaƙa da tsohon shugaban ƙasa na Ghana, musamman Kwame Nkrumah. To kudu wanda ya san Kwame Nkrumah ya san kuma mutum ne wanda ya yi kishin Afirka, wanda yake so Afirka ta zamanto ɗaya, Afirka ta zamanto tsintsiya maɗaurin ki guda.
Ko akwai yiwuwar ƙasashen su ci tuwon fashi su koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS kamar yadda aka ji shugaban ƙasar ta Ghana ya yi fatan gani? Mustapha Abdullahi ya ci gaba yana cewa.
Zai yi wuya ƙasashen na Sahel su ce sun hasa hita daga ECOWAS. Wataƙila abin da ya kamata a yi shine kamata dai a samu ɓaraka wadda take a samu dai ko da yake sun hita, ma'amalar tasu ta zamanto ɗaya. Waga sa'a da ta yi kyau, amma ga gani na gaskiya ya yi wuya dai a ce ƙasashen nan na Sahel watakila ko don saboda ko me yake da suna ra'ayinsu na kansu ban ce ba za su dawo a cikin ECOWAS, kawai dai an baro kyautar ranar haihuwa ne.
A ranar Asabar ne John Mahama ya gana a Bamako da shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita. Shugaban na Ghana ya kuma tabbatar da cewa har yanzu ana iya samun matsaya guda. Yanzu haka kuma shugaban na Ghana ya isa ƙasar Burkina Faso, inda can ma zai tattauna da shugaban mulkin sojan ƙasar Captain Ibrahim Traore. A yayin wani jawabi da ya yi a birnin Abidjan jim kaɗan kafin tafiyarsa zuwa Mali, John Mahama ya jaddada aniyarsa ta taka rawar shiga tsakanin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko yawo da ƙasashen uku na ƙawancen Sahel, inda ya ce ya zo ne da sabon umarni daga mutanen Ghana da kuma sha'awar zama wata gada tsakanin ECOWAS da waɗannan ƙasashe.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu je Ghana domin jin ƙarin bayani kan kuma bayan da tattalin arzikin ƙasar ya samu, amma kafin nan bari mu sake komawa Najeriya. Gamayyar jam'iyyun siyasar Najeriya CNPP da kuma ta ƙungiyoyin fararen hula ta CNCSOs sun yi kira ga shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da ya sauka nan da kwanaki 7 domin bayar da damar yin bincike na gaskiya kan zargin da Sanata Natasha Uduwa ta yi masa. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a yau, haɗakar ƙungiyoyin biyu sun yi Allah wadai da yadda suka ce aka yi gaggawar bincike da kuma dakatar da Sanata Natasha bayan zargin neman cin zarafin da ta yi wa Mr. Akpabio. Alhaji Ali Abacha shine sakataren gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta CNCSO, kuma Haruna Shehu Tangaza ya tambaye shi dalilin da yasa suke neman shugaban majalisar ya sauka.
To tun da an zarge shi da wannan halin lalata, bai kamata ya shi wannan petition a hannunsa ba. Sai ya sokawa mutane sai riƙe wannan kujerar mai darajar nan a sama ma majalisar nan daraja. Amma shi ne bayan da ya ce alkali kuma kai ne ake karanka, kai ne zaka shiyo wannan koken, ba zai yi, bai kamata ba. Shi da muke kira gare shi ya mutunta wannan majalisa din mai daraja ce. Da aka da saukar kai ya fara wuri a gudanar da binciken sahihi.
Amma ai ita majalisa a nata mataki ta yi bincike a matakin kwamitin da na ɗaga, ba ku yarda da sahihancin wannan binciken ba ne?
A ba wannan ba, a cikin hawa ga kwanan karkashi don a ci an yi wannan abun ne zai ɗauki lokaci a samu tare lokaci shi inda za a yi gudanar wannan bincike din. Ka gane ko ba su yi shi da ya kamata ba. Kuma Najeriya ba su gamsu ba. Mu kuma so society da CNCP ba mu yarda da wannan kwamiti na so ba. Muna so mu samu individual, wani wanda baya cikin ba kira shi ga wani lalatan ba, ya ba ya zo ya yi riƙe maragana abin nan, ya riƙe leadership din sai binciken sahihi.
Na, amma kun bayyana a cikin sanarwar da kuka fitar, kun bayyana matakin da aka ɗauka a kan ita Natasha a zaman wani yunkuri na rufe bakin 'yan majalisa masu karsashi. Me yasa kuke ganin haka? Ba kwa ganin kwamiti ne ya same ta da laifi kuma watakila abin da ta yi ma bayyana jama'a ta yi shi?
Ai tun da an yi zargin nan, tun da aka ce zargi da yayi, tun da zargi da yayi da suka yi bara wuri a gudanar da binciken mai inda aka saba ake yi a wajen majalisu din, ka ba da dama sosai a bincike wani abu zargi ne babba, ba za a ɗauke shi da ƙaramin wasa ba.
Kun ce bayan wannan buƙatar taku ta cewa shi shugaban majalisar dattawa ya sauka a yi bincike, kuma kun buƙaci ita majalisar dattawa ta kafa wani kwamiti mai zaman kansa wanda zai yi aikinsa da za a ɗauka kai tsaye ta gidajen talabijin da rediyo. Me yasa kuke son a yi haka?
Wannan majalisar babban mai daraja ne a Najeriya, a duniya ba. Ba wasu wani mutum don ra'ayin kansa zai ba da dama a yi bincike da kawai ya shi da bar wannan bincike ba masu. Kuma ba shi gargaɗi in bai ya ce so kai yayi wani abun, za mu taro kusurin kungiyoyi da kuma mutane mu zo majalisa mu sai mun sa shi ya sauka wannan karagar da yake kai.
Kun ba shi wa'adin kwana 7, idan kwana 7 ya cika me za ku yi?
In dai kwana 7 ya yi bai ba, gaskiya zai tara mai gaggawi kenan na neman human rights ta shigo.
Alhaji Ali Abacha, sakataren gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta CNCSO. To ita kuwa ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta buƙaci shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da ya gaggauta janye dakatarwar da majalisar ta yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan Saboda an yaka ne ba bisa ƙa'ida ba. Haka kuma ƙungiyar ta Serap ta ce dakatarwar da aka yi wa Natasha ba komai bane illa tauye mata 'yancinta na faɗin albarkacin baki wanda tsarin mulkin Najeriya ya bata. A makon da ya gabata ne dai Majalisar Dattawan Najeriya ta sanar da dakatar da Sanata Natasha Uduaghan bayan wato kwamitin ladabtarwar majalisar ya zarge ta da sabawa wato saba wasu daga cikin dokokin majalisar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wanda mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya fitar, ya ce dakatarwar da aka yi wa Sanata Natasha ko kaɗan ba a yi ta bisa ƙa'ida ba, wanda hakan bai kamata a hukunta ta ba kawai don ta yi magana ba tare da neman izinin majalisa ba, duk kuwa da kasancewarta sanata a zauren majalisar, wanda kuma suka ce hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya bata wannan 'yanci. Haka kuma Mr. Kolawole ya ce sun baiwa shugaban majalisar wa'adin sa'o'i 48 na ya janye dakatarwar ko kuma su gurfanar da shi a gaban kotu. Haka kuma sun ce dakatarwar da aka yi Sanata Natasha ta ci karo da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da doka ta 9 na dokar kare haƙƙin ɗan adam ta Afirka. Haka kuma ya ƙalubalanci matakin dakatar da Natashan, tamkar hakan ya sa al'ummar yankin Kogi ta tsakiya zama ba su da wakilci a majalisar, wanda kuma hakan tamkar nuna musu wariya ne. A ranar 29 ga watan Fabrairu daidai tankiya ta ɓarke a zauren Majalisar Dattawan Najeriya tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da Sanata Natasha Uduaghan da ke wakiltar yankin tsakiyar jihar Kogi. Rikicin da ya samo asali ne lokacin da mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Tahir Monguno, ya shaidawa 'yan majalisar cewa Sanata Natasha ta ƙi amincewa ta koma sabuwar kujerar da aka ware mata. Al'amarin da ya janyo har shugaban majalisar Sanata Akpabio ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandar majalisa hidima da ta fitar da Sanata Natasha daga zauren majalisar. Hakan ne ya janyo ƙungiyoyi da mutane da dama yin kiraye-kiraye na a yi bincike. Wani abu da ya sa Majalisar Dattawan Najeriya ta nemi ita Sanata Natashan da ta je ta bayar da ba'asi a gaban kwamitin ladabtarwa na Majalisar Dattawan Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je Ghana. Ci gaban tattalin arzikin ƙasar ta Ghana ya ragu a cikin rubu'i na huɗu na shekarar ta 2024 saboda raunin da ya shafi ɓangaren masana'antu na ƙasar, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta sanar a yau Litinin. Haɓakar kayan da ake sarrafawa na cikin gida ya ƙaru da kashi 3.6 cikin 100 a cikin rubu'i na huɗu, abin da ke nufin ya ragu da kusan kashi 4 cikin 100 idan aka kwatanta da haɓakar da ya yi ta kai wato ta kashi 7.5 cikin 100 a rubu'i na uku na shekarar. Ga wakilinmu Muhammad Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Jimillar ci gaban tattalin arzikin da aka samu na ƙasar Ghana a shekara ta 2024 ya kasance kaso 5.7 cikin 100, kuma an samu haɓakar tattalin arzikin ne a kwata na hudun shekara da ta gabata, wanda galibi ya kasance a ɓangaren ayyuka wanda ya ƙaru da kashi 6.3 cikin 100 da harkar noma wadda ta haɓaka da kaso 2.9 cikin 100, in ji masanin ƙididdigar gwamnati Mr. Samuel Kobina Annim. Haɓakar kayan da ake sarrafawa a cikin gida ya kasance kaso 3.6 cikin 100 a cikin kwata na huɗu na shekarar da ta gabata idan aka kwatanta da haɓakar da ya yi na kaso 7.5 cikin 100 a kwata na uku na shekarar. Sannan ya ƙara da cewa ɓangaren masana'antu haɓaka ne kawai da kaso 0.2 cikin 100. Ƙasar Ghana dai na farfadowa ne daga durƙushewar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru aru-aru tare da koma bayan da aka samu a ɓangaren koko da kuma masana'antar zinare. Sai dai yawan hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar ta Ghana ya ragu matuƙa a wata biyu a jere, inda a watan Fabrairu farashin ya sauko zuwa kaso 23.1 idan aka kwatanta da kaso 23.5 a cikin 100 a cikin watan Janairu. Sai dai duk da haka saukowar farashin kayan masarufin bai kai abin da ake tsammani ba, kamar yadda babban bankin Ghana ya yi hasashe tun da farko, inda ya kasance sama da kaso 8 cikin 100. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, wanda ya koma ofishi a watan Janairu, ya alƙawarin rage haraji da kuma kashe kuɗaɗe domin jawo hankalin masu zuba hannun jari da haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To ma'aikatar tsaro ta Siriya ta ce ta kammala farmakin da sojojinta ke kaiwa a lardunan Latakia da Tartus bayan da dakarun sabuwar gwamnati suka kashe ɗaruruwan farar hula. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Amurka da Rasha sun buƙaci zaman tattaunawar gaggawa na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya nan gaba kaɗan a yau don tattaunawa kan tashin hankalin da ke faruwa a yankunan da Shugaba Assad ke da tagomashi. Jami'an diflomasiya a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York sun ce ƙasashen biyu sun buƙaci tattaunawar ta gudana a asirce. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar ta Siriya Ahmed Al-Shara ya ce zai kafa wani kwamiti mai zaman kansa don bincikar kashe-kashen tare da dagewa akan cewa za a hukunta waɗanda ke da alhaki.
إننا نجرم أي دعوة أو نداء يسعى للتدخل.
Ya ce mun ɗora babban laifi akan duk wani kira ko roƙon da zai yi katsalandan a harkokin ƙasarmu ko wasu kiraye-kirayen da za su raba kawunan ƙasarmu. Babu wani hurumi a tsakaninmu na irin waɗannan kiraye-kiraye. Siriya da duk abubuwan da ke cikinta za su ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ba za mu amince da duk wasu da za su yi karan tsaye wa haɗin kai da zaman lafiyar al'ummarmu ba. A bisa wannan mun sanar da kafa kwamitin da zai binciki abubuwan da suka faru tare da hukunta waɗanda ke da hannu da kuma sanarwa da 'yan ƙasar Siriya ainihin gaskiya don kowa ya san wanda ke da alhakin aikata duk wannan ta'asa.
عن هذه الفتن والمخططات.
Fassarar shugaban kalaman shugaban riƙo na Siriya Ahmad Al-Shara kenan a cikin rahoton Bilkisu Babangida. To shugaban Zelensky na Ukraine ya jaddada aniyar ƙasarsa na shiga tattaunawar zaman lafiyar da za a yi a Saudiya. Shugaban ya ce dama can Ukraine ta so a samu zaman lafiya tun da aka fara yaƙin. A baya dai fadar White House ta zargi shugaban na Ukraine da kin mayar da hankali wajen tabbatar da an dawo an kawo ƙarshen yaƙin. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Nan gaba yau ne ake sa ran Mr. Zelensky zai gana da yarima mai jiran gadon masarautar Saudiya Muhammad bin Salman. Shi ma kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da mai baiwa shugaba Trump shawara kan sha'anin tsaro Mike Waltz na kan hanyar su ta zuwa Saudiya domin gana da jami'an gwamnatin Ukraine a gobe Talata. Wannan na zuwa ne dai bayan matakin matsin lambar da shugaba Donald Trump ya yi wa Mr. Zelensky domin gaggauta amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da Rasha ba tare da wani alkawari daga Amurka na tabbatar da tsaron Ukraine ba. A wata hira da BBC, wani ɗan majalisar ɓangaren 'yan adawa a Ukraine, Oleksiy Goncharenko, ya ce samar da zaman lafiya na da matuƙar mahimmanci, to amma kuma ana buƙatar tabbatar da tsaron ƙasarsa.
We need peace and we need peace as soon as possible. That's very important for us.
Ya ce muna buƙatar zaman lafiya cikin gaggawa, wannan na da matuƙar mahimmanci, don haka ne ma muke fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wutar nan, kuma hakan zai faru nan ba da jimawa ba. Ina ganin Ukraine na buƙatar tsagaita wuta ba wai ta ƙasa kaɗai ba, har ma ta sama da ta ruwa, kamar da yadda shugaba Volodymyr Zelensky ya buƙata. Sai dai kuma dole a sanya ido kan Rasha domin za ta iya koma kai hare-hare a cikin Ukraine. A baya-bayan nan dai Amurka na matsa Ukraine ɗin lamba ta hawa teburin sulhu da Rasha, yayin da wasu ke ganin shugaba Trump ɗin kuma na lallaba Rasha kan wannan batu. A ɓangare guda kuma ga barazanar janye tallafin soji da makamai ga Ukraine ɗin, wadda Amurka ita ce babbar kawa da ke yin wannan hidima a zamanin mulkin shugaba Joe Biden.
Rahoton Bilki wato Badriya Tijjani Kalarawi kenan. To yanzu kuma ga wasu saƙonni da muka samu kan wasu daga cikin labaran da kuka ji. Game da ficewar 'yan Rufa'i tsohon gwamnan jihar Kaduna daga APC mai mulki zuwa SDP, Hamza Nuhu Dantani yake cewa Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi ga Najeriya. Ni ina son na ga ana kwatanta demokradiyya, ana bawa jam'iyyun adawa damar baza capacity. Shi kuwa Nasir Ahmad ya ce a kula jama'a, SDP da APC duk ɗaya ne. Sai saƙon Awal Garba da yake cewa Malam Nasir El Rufa'i ya nuna jajircewa da hangen nesa a wannan mataki. Idan sabuwar tafiyarsa za ta kawo ci gaba da adalci ga al'umma, muna fatan alkhairi. Allah ya bashi nasarar shiga da kafar dama. Sai saƙon Nura Umar Kademi wanda yake cewa wallahi ban yi farin ciki ba. PDP ya kamata ya koma in dai domin talakawa kake yi. Sai Abul Abbas da yake cewa ohode, mu dai damuwarmu abinci ya ci gaba da saukowa. Sai game da rahoton EFCC wadda ta yi nasarar da bata taɓa yi ba a tarihi, Sani mai lange-lange a wuri yake cewa muna ta EFCC murna da fatan Allah ya ci gaba da bata nasara a ayyukanta. Dini Ilyasu Salisu kuwa yake cewa wa'ina suke kai kuɗin da ake karɓa ne? To wasu kenan daga cikin sakonnin da muka samu daga masu sauraronmu. To idan ka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa Nasir El Rufa'i ya koma jam'iyyar SDP. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Badriya Tijjani Kalarawi da ta tsara shirin, sai kuma Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti.
Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.